An binciki aikin kowa, hatta abin da ke cikin kiraza shine wa hussila mafi sudur. Abin da duk ka kulle kake jifan mutane da shi, ko ka kulle na mummunar aƙida, an yi kisasi, an fitar da haƙƙin kowa. Allahu akbar. Ba za ka bar filin alkiyama ba sai duk wanda ya cuce ka an karɓa maka haƙƙinka, ko da 'ya'yanka ne. Duk wanda ka cuce su, ba za ka bar gun ba sai an karɓa musu haƙƙinsu. Ka daina zuwa kana bacci da haƙƙin jama'a kana jin daɗi. Za a fitar da shi. Ba za ka bar filin alkiyama ba, ba za ka bar gaba ga Allah ba. Duk wanda ya cuce ka sai an karɓa maka haƙƙinka. Duk wanda ka cuce shi sai an karɓa mai haƙƙinsa. Idan mutum yana da ayyukan alkhairi ya yi zalunci, haka Annabi ya ambaci muflis, ya ati yawmal qiyamati bi salati wa siyamin wa kaza wa kaza, wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha. Annabi ya ce fallashashe shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallarsa mai kyau, ya yi azuminsa mai kyau, ya yi zakkansa mai kyau, ya yi aiki kaza mai kyau, amma zai zo filin alkiyama, Annabi ya ce ya zagi wancan, ya yi sharri ma wancan, ya doki wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ci dukiyar wancan. Annabi ya ce idan akwai hakkin mutane a kanka ka mayar, alkiyama ba kuɗin da za a biya su. Innamal hasanatu wasayyi'at. Za a yi ta balance ne da munanan ayyuka da kyawawa. Duk wanda ka zalunce shi, za a ƙirga ayyukan ɗa'anka a ranar da kake buƙatar wannan aiki don ka tsira, don ka shiga aljanna. Za a ƙirga abin da ka zalunce shi a bashi. Idan an gama da wannan, a kira wannan, shi ma ka cuce shi. Wani ma bai san kai ka cuce shi ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Zai kira shi, a cire mishi hakkinsa a bashi, a kira wancan a bashi, a kira wancan a bashi. Annabi ya ce idan kyawawan ayyukan mutum sun ƙare, Allah ya tsare mu, sai a fara kirgo munanan ayyukansu ana ɗora mishi. Idan an gama, Annabi ya ce a kaɗa shi a kai shi wuta. Amin. Shi yasa na ɗaya daga cikin abun da za ka taimaki kanka, ka taimaki kanka, shine kame bakinka daga cutar da bayin Allah, kame hannunka daga cutar da bayin Allah. Wani yana nan yana gararan bansa a gari, duk inda kuka zauna ko kuma sai kun zage shi. Wannan iskancin da yake yin haka za a zo a raba muku. Haka ne. To tun da kun yi gulmansa, zai wuce haka ne? Za a cire mai haƙƙinsa ko ba za a cire mishi? Za a cire mishi. Idan ka ga mutum akan hanya da ta kauce, ka yi mishi gyara, ka yi mai nasiha, ka ja hankalinsa. Kar ka dinga damuwa da waiwa ne da zai karɓa ba, zuciyarsa a hannun Allah take. Kar ka dinga damuwa wai ka san shi da taurin kai, zuciyarsa a hannun Allah take. In ka ji tarihin waɗanda suka karɓi musulunci, kafin shigansu musulunci ba za ka taɓa yadda za su musulunta. Wannan yasa za ka ga mutum da colleague ɗinsa a ofis shekara 10, shekara 15 suna tare, amma ba zai mishi da'awa ne shiga musulunci. Ba musulmi ba ne, suna tare dare da rana, amma ba zai iya kiransa zuwa ga musulunci ba. A tsayuwa ake da'awan nan da ka gani daddaurewa ne. Kawai za ka same shi ka ce mishi, "Joseph, na so in an tashi a ofis akwai ɗan maganan da damu."
Wani ka ce za mu yi magana? Eh. Abinda nake so na gaya ma shine ina so in kira ka zuwa ga addinin musulunci. Wallahi musulunci addinin Allah. Ba wani addini da Allah zai karɓa in ba musulunci. Shi annabin da aka aiko da musuluncin, sai ka fara bashi labarin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin abun da ke zuciya ke saurin karɓa a musulunta, jin rayuwar annabi. Shikenan ka sauke wajibinka. Iyakaci iyakaci ya ce maka to zan je in yi tunani, ba shikenan ba? In ma bai karɓa ba, ka sauke abun da ke kanka. In ma ce maka yi badan musuluntan ba, dama a hannunka yake. Haka ne. Wani ɗan bidi'a ɗan bidi'a ka gani, ka je ka same shi. Eh, ka ji hankalinsa. Idan kana bidi'a ba za ka sha ruwan alkausara ba. Haka annabi ya ce. Eh. Amin. Amin. Saboda haka kar ka dinga tsoron kiran mutane zuwa ga Allah. Su kansu zukatansu ba a hannunsu yake, a hannun Allah yake. Idan aka samu dacen shiriya daga Allah, sai ka ga ya musulunta, sai ga 'ya'yansa sun musulunta, sai ga waɗanda suke ƙarƙashinsa sun musulunta. Duk inda ka ga gyara, ka yi ƙoƙari ka gyara. Ka yi ƙoƙari ka gyara. Idan ka ga ɓarna ka yi shiru, Allah zai tsaye da kai aka. In ka ga ɓarna ka yi shiru, Allah zai tsaye da kai. Kar kuma ka ce kai ba malami ba ne. Don na daga cikin abin da yake damun mutanenmu. Wa'azi in ba malami ba ne babu mai yi. Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Makwabcinka ne kaga wani abu ba daidai ba, sai ku zauna ka yi gyara. Kaga wani abu da ake bukatan tambihi, don kai ba malami ba ne, an idar da sallah sai ka tashi a masallaci. Ka ce jama'a mutanen unguwa, abu kaza ɗin nan ya kamata mu gyara. In aya ɗaya ka sani, ka ja ayan ka fassara. In hadisi ɗaya ka sani, ka ja hadisin ka fassara. Annabi ya ce ko aya ɗaya ka sani, ka isar da sako. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Allah ce za a gargada waɗanda suka kafirce ma Allah zuwa ga jahannama tawaga tawaga, jama'a jama'a. Amin.